Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci inda za mu gabatar muku da shiri na musamman dangane da sana'o'i. Mun tattauna da makera da dama inda suka nuna mana yadda suke yin aikace-aikacensu. Mun gana da wani bawan Allah wanda muka ga abin da yake kerawa wani abu ne da suke ce masa su wai shi hinges. Wannan abin shine yake juya kowane irin ƙyaure. Sannan mun gana da wani bawan Allah wanda shi kuma abin da yake kerawa abin da yake juya taga ne, amma tagar irin wadda ake sa mata gilashi. Kuma mun yi magana da wani daga cikin makera inda nake tambayar su cewar a ina suke samun waɗannan ƙarafuna da suke yin wannan aikin da shi. Suka ce idan mota ta lalace ya zamana ba za a sake amfani da ita ba, ta ƙone ko wasu abubuwa makamantan wannan, duk an cire wani abu wanda yake na roba ne da sauran wasu notuka, to su kuma ana kiransu a yi musu gwanjan shi bodin wannan motar. Shi kuma suke zuwa a sassara shi, kowa ya ɗauki irin nasa, ya danganta da ƙarfin wannan ƙarfen da kuma irin abin da suke son za su ƙera da shi. Sannan akwai rodi da suke siya sabo, sannan idan an yi gini an ruguje shi ya zamana ba a da buƙatar abin da yake jikinsa, to suna karɓar waɗannan rodukan su ma su yi amfani da shi gurin saka shi a tsakiyar wannan abin da suke lallanƙwasawa na wannan ƙarfen da suka samu daga mota, wanda shine idan aka dandake samansa da ƙasansa suke juya shi, wanda idan aka sa wa kowace irin ƙofa, kowace taga, hakan yake jujjuyawa. A bayan nan mun gaggana da su ta yadda suke ci gaba da rayuwarsu da wannan sana'a tasu. Assalamu alaikum. Masu kallo za su san menene sunanka?
Sunana Auwalu Abubakar.
Kuma wannan sana'ar ita ce abin da kai dogaro da ita kenan?
Ƙwarai kuwa, ita muke cin abinci, muke riƙe da iyalinmu da kuma sauran abubuwa.
Ka kai shekara nawa a taƙaice kana yin wannan sana'a?
Taƙaice na kai shekara wajen 30 ina wannan aiki.
Alhamdulillah. Masu kallo za su so su ji menene sunanka?
Sunana Ahmad.
Masha Allah. Wato wannan sana'ar da kake yi gadar ta kai?
Ba gadar ta ne kuma, amma na gaje ta uwa da kaka.
Kana so ka ce da mu mafi yawancin mazauna Dala wannan sana'a suke yi?
Ƙwarai kuwa, ita suke yi ko ina an ka shiga duniya, da yara da manya da ƙananun su da kowa da kowa. Haka muka yi yawancin yara da ƙananun su da manya yawanci suna ƙofar ruwa suna yin wannan sana'a. A cikin lungunan Dala kuma in ka shiga da yawa za ka samu yaran da ƙananun su da yayyan su da dukkan su suna yi. Har mata ma wasu suna yin sana'ar a cikin gida su bayar da ita a je a sai musu.
Alhamdulillah.
Suna yi ƙwarai da gaske.
To mun gode. Masu kallo za su so su ji menene sunanka? Malam Auwalu Shitu, gashi mun same ka a gurin sana'arka. Muna so ka gaya mana irin farin cikin ka da kake yi da Allah ya sa ka zamo a maƙeri.
Da farko ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya yi mana maƙeri wannan sana'a ta mu ta ƙira. Kasancewar wannan sana'a tana da asali mai ƙarfi tun daga lokacin annabawa ma, wannan sana'a ce wacce tun wannan lokaci ana yin ta. Kuma wannan sana'a a nan yanki namu sana'a ce mai ƙarfi ita ma, wanda duk wani wanda ka gani a nan unguwar, yaro ko babba, zai yi wahala a ce bai yi wannan sana'a ba ko yana yi ma a yanzu.
Alhamdulillah. Wato kana so ka ce da ni wannan sana'ar alfaharin da kake da ita, baka da sha'awar wata sana'a ma da ta wuce ita wannan da kake yi?
Gaskiya ina alfahari da wannan sana'ar sosai da sosai.
Kana da burin in Allah ya baka ƴaƴaye su ma su taso su gaji wannan sana'a?
Saboda ni ma gada ne, mahaifina ma maƙeri ne.
Wannan sana'a ko da mutum bai gada ba zai iya shiga cikinta daga baya?
Majoratin ma yanzu wanda suke yin nata kamar na nan unguwar kusan ba ma wanda suka gada ɗin ba ne.
To alhamdulillah, mun gode da wannan shawarwari da ka ba mu. Allah ya saka da alheri.
Amin, masha.
To jama'a, Ubangiji Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji kuma muka kalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.